Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu na rahotannin Almizan TV, wanda ni Jamila Yahaya Masai zan gabatar. Dandalin matasan harkar Islamiyya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Yakubu Alzakzaky na da'irar Kano da kewaye sun gabatar da taron ƙarawa juna sani na kwana 2 da yini 3 a garin Ote da ke Durbunde Zone. Wakilinmu na Kano, Jafar Mustapha Sarina, na ɗauke da ƙarin bayani.
Taron an fara shi ne ranar Juma'a zuwa Lahadi. A ranar farko an fara da yi wa mahalarta taron rijista da kuma karanto ƙa'idojin taron. Kowane dare kuma mahalarta taron suna raya shi ne da salloli da kuma addu'o'i na musamman ga jagoran Harka Sheikh Zakzaky. Rana ta biyu bayan karin kumallo, Malama Amina Dalhatu, matar Alhaji Ado, shugaban dandalin matasan Harka Islamiyya, ta gabatar da jawabi a kan maudu'i mai taken muhimmancin neman ilimi ga matashi. Sai kuma Malam Ishaq Muhammad Fudiya ya gabatar da nasa jawabin akan maudu'i mai taken mujahada. Daga nasa jawabin sai Malam Kamal Ɗanbatta ya gabatar da nasa jawabin akan muhimmancin sana'a. Sai kuma Malam Salisu Gumel shi ma ya gabatar da nasa jawabin akan hadafin Harka Islamiyya. Shi kuwa Malam Rabi'u Ringim ya yi nasa jawabin ne akan tarihin Harka Islamiyya jiya da yau. Kuma Dr. Harun Kafin Hausa shi ma ya yi nasa jawabin akan yaƙin ruwan sanyi. Malam Ali Rimin Gado kuwa ya yi jawabi ne akan yadda ake neman aure a addinin Musulunci. Duka waɗannan jawaban an gabatar da su ne a rana ta biyu. Sai rana ta uku an fara da kacici-kacici tsakanin mahalartan akan jawaban da aka gabatar domin gwada su. Sai kuma aka koya musu yadda ake ba da agajin gaggawa yayin waƙi'a, inda aka nuna musu a zahirance daga 'yan Isma. Mahalarta taron sun gabatar da muhawara a tsakanin ɓangaren mata da maza akan maudu'i mai taken taɓarɓarewar tarbiyyar 'ya'yan 'yan uwa, laifin iyaye maza ne ko mata, inda mata suka kare maza, maza suka kare mata. Bayan kammala muhawara, shugaban dandalin matasan Harka Islamiyya na da'irar Kano, Malam Sunusi I Musa, ya gabatar da babban baƙo mai jawabi, Malam Ishaq Aliyu Gano, wakilin 'yan uwa na Durbunde Zone. Malam Ishaq a cikin jawabinsa ya taɓo dukkan maudu'an da aka gabatar a taron, sannan ya hori matasan da su dage wajen neman kusanci zuwa ga Allah da kuma neman ilimi kowanne iri ne. Ta wannan hanyar ne kawai matasan za su taimaki Harka Islamiyya da jagoranta Sheikh Zakzaky. Bayan kammala jawaban Malam Ishaq Gano, an raba kyautuka ga waɗanda suka yi nasara a kacici-kacici da muhawara da aka gabatar a taron. Daga nan aka yi addu'a aka sallami kowa. Ƙarshen rahoton kenan, Jafar Mustapha Sarina, Almizan TV daga Kano a tarayyar Nijeriya.
A ranar Asabar ɗin da ta gabata, 5 ga watan 12, shekara ta 2020 ne hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta gudanar da zaɓen maye gurbin kujerar ɗan majalisar dokoki na jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bakura da ke yammacin jihar Zamfara. Wakilinmu na Gusau, Sharif Munawwar Muktar, na ɗauke da ƙarin bayani.
Kasantuwar hukumar zaɓe ta baiwa kowace jam'iyya damar tsayar da ɗan takarar da za a fafata da shi a wannan zaɓe na maye gurbi kamar yadda doka ta tanada. Wannan ya sa duka jam'iyyun da suka tsaya takarar suka bazama wajen neman goyon bayan al'ummar wannan mazaɓa tun kamin zuwan ranar zaɓen. Kuma wannan ne ya ƙara zafafa hamayyar da ke tsakanin jam'iyyar PDP wadda ke mulkin jihar da jam'iyyar adawa ta APC. Rahotanni sun tabbatar da cewa 'ya'yan jam'iyyun guda biyu, wato APC da PDP, sun yi taho-mu-gama a wata arangama da suka yi a ranar Alhamis 3 ga watan 12 shekara ta 2020, lokacin da tawagar Gwamna Matawalle da jam'iyyar PDP suka shiga garin na Bakura don yekuwar yaƙin neman zaɓe, wato kamfen, inda hakan ya janyo asarar rayukan mutum biyu da jikkata wasu da dama tsakanin magoya bayan jam'iyyun guda biyu. A wata tattaunawa da Gwamna Matawalle ya yi da manema labarai a ranar Juma'a 4 ga watan 12 shekara ta 2020, gwamnan ya bayyana cewa lallai su suka fara aika hukumar 'yan sanda wasiƙa cewa za su gabatar da yaƙin neman zaɓe a garin Bakura, kuma aka lamunce musu su fito, amma kwatsam sai ga tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya kwaso 'yan jagaliya don su tayar da hayaniya, kuma wannan ne ya kawo sanadiyyar rasa rayukan mutum biyu In ji Gwamna Matawalle. Amma tsohon gwamna Abdulaziz Yari ya musanta wannan zargi, inda ya ce shi ma ɗan ƙasa ne mai cikakken 'yanci, kuma su ma APC suna da damar neman goyon bayan al'umma a wannan zaɓe, in ji shi. Sannan ya zargi gwamnati mai ci ta PDP da rashin samar da ingantaccen tsaro da yin amfani da 'yan daba wajen satar akwati a lokacin zaɓe. A ranar Litinin 7 ga watan 12 ne dai hukumar zaɓen ta sake bayyana ranar Laraba 9 ga watan 12 a matsayin ranar da za a kammala zaɓen. Amma da yammacin ranar Talata 8 ga watan 12, tsohon kwamishinan watsa labarai kuma ɗaya daga cikin amintattun tsohon gwamna A. Yari, wato Honorable Ibrahim Ɗan Madamin Birnin Magaji, a madadin jam'iyyar APC ta jihar Zamfara, ya bayyana a gidan rediyon Pride FM cewa jam'iyyarsu ta APC ta kaucewa sake shiga zaɓen da za a kammala saboda dalilan rashin tsaro. Don haka suna kira ga duka 'ya'yan jam'iyyar APC cewa su ƙauracewa duka rumfunan da za a yi zaɓen, in ji shi. Ƙarshen rahoton kenan. Munawwar Muktar, Almizan TV, daga Bakura, jihar Zamfara, Arewa maso yamma a tarayyar Najeriya.
A madadin kowa da kowa, ni Jamila Yahaya Masai nake cewa sai wani mako.
In dai da rabon soke ce za ki zamo madubina, cika burina, kar na zamo da ban baya.
Aminci da yardar juna su ne sinadarin haɗa zukata biyu su zam ɗaya da ke kaiwa matakin zama tsintsiya maɗaurin ki guda. Lura da haka, iyalan Alhaji Malam Husaini Ningi da na Malam Abubakar Abdulkarim Laru ke shirin haɗa zukatan 'ya'yansu ta hanyar auratayya, da yasa suke gayyatan ɗaukacin jama'a don shaida wannan aure tsakanin 'ya'yan nasu Saifullahi Husaini Ningi da amaryarsa da yardar Allah Suhailat Abubakar Laru, wanda tsarin fatihar auren zai gudana a ranar Juma'a 18 ga watan Disamba na shekara ta 2020 da misalin ƙarfe 2 na rana a ƙauyen Laru da ke hanyar Gumau na ƙaramar hukumar Toron jihar Bauchi. Lallai samun kai cikin masu halartar auren Saifullahi da Suhailat al'amari ne na tarihi. Allah ya bada ikon halarta, amin.
Samun ki yafi min daraja, a saki na samu hujja.